Dan da kai maye ne ka kama mutum, wallahi sai ka cinye shi. Kai wani irin fitinannen mutum ne wai? Wai ni kaɗai ce mace a duniya ko kuma ni kaɗai ce autan mata? Ka je ka nemi wasu mana mata da yawa a duniya.
Ba ke bace autar mata, amma ke zuciyata take so. Wallahi Umma, ina son ta. Ina son ta, ina ƙaunarta. Amma har yanzu ta ƙi amincewa da ta ƙi bani dama. Ta ƙi yadda ma ta dinga tsayawa tana saurara na. Ta ce ita ba ta so na.
Dausayi Films Productions ke gabatar muku da sabo ƙayataccen fim mai dogon zango mai taken Makircin So. Makircin So, labarin da ya ƙunshi rikitacciyar soyayya, yaudara, cin amana, makirci a gefe guda gami da soyayyar gaskiya.
Na tabbata tun kafin zuciyata ta karyata ki ma taki zuciya ta riga ta karyata ki.
Idan ka ƙaryata harshe na, kuma hawayen da suke zuba akan idanuna su ma ƙarya ne, Dini.
Wai kai har yanzu baka haƙura da yarinyar nan ba ne? Tunda ta ce ba ta son ka, ka ƙyale ta mana.
Dini, me yasa kake son ka hukunta ni da kuskuren da na riga na yi shi a baya? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
In banda ta rena maka hankali, ya aka yanzu ta da ta ce tana son ka? Wato ta ji labari ka yi kuɗi shine ta lallaɓo ta dawo ta ce yanzu tana son ka.
Ba irin wahalar da ban sha ba a wurin neman soyayya. Ban samu ba, kika ki fara dama kwata-kwata.
Ta haɗa kai da ƙawayenta don kawar da ahalinsa duk a cikin shiri mai dogon zango na Makircin So. Don ganin yadda za ta kaya, ku kasance da Dausayi TV Channel a cikin shirin su na Makircin So, wanda zai dinga zuwar muku a duk ranar Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 2020, lokaci ƙarfe 8 na dare. 'Yan wasa: Zahraddeen Sani, Shu'aibu Lawan Kumurci, Fati Washa, Sadiya Adam, Asma'u Mina, Ummi El Abdul, Sadi Sabo, tare da gabatar muku da jarumi mai salon haskawa, Al'amin Triple. Ɗaukar nauyi, Dausayi TV Channel. Labari tsarawa, Shafi'u Daudagiwa. Shiryawa, Abban Dausayi. Ba da umarni, Ali Gumzak Sak.
Mahaifiyar Dini tana nema ta zama mana cikas akan dukiyar da muka kallafa buri a kanta.
Kawai magana ne akan ya za a yi a kawar da mahaifiyarsa da ƙannensa.
Ba ma da wata shawara da ta wuce wannan.
Makircin So.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Ya kamata mu san cewa zina babban zunubi ce a wurin Allah. Allah ya ce kada mu kusance ta, amma yanzu an maida zina ado ba komai ba. Kowane lokaci kana kina iya aikata ta ba tare da jin komai ba. Mu ringa tuno ƙiyama, mu sani duniya ba matabbata ba ce ba. Akwai ranar hisabi, ranar da gaɓɓai za su ba da shaidar abin da muke aikatawa da su. Ya sake nisawa ya ce, Sharif, ka aikata babban laifi na ɗaukar doka a hannunka. Na kashe rayuka, ba kai ne ke da damar hukunta su ba. Kotu ce ke da damar hukunta su, don haka kotu ba za ta ƙyale ka haka nan ba. Duk da cewar ka same su suna cin amanarka, kotu ta yanke maka zaman gidan yari na tsawon shekara 20 ba tare da horo ba. Sharif ya cije lips, ya so a kashe shi ya huta da rayuwa. Wace irin rayuwa zai yi gidan yari har 20 years? Alƙali ya ci gaba da cewa saboda raunukan da Sharif ya yi wa Amisha har ya yi sanadiyyar rasa mamanta ɗaya, da irin rayuwar da ta yi da rashin mahaifa, da rashin samun isasshiyar tarbiyya da jahilci da ke tare da ita. Kotu ta sallame ta, sannan tana umartar iyayen Amisha su gaggauta sanya ta makarantar addini su kuma dage da ba ta tarbiyya. Wannan shi ne ƙarshen wannan shari'a, za ku iya ɗaukaka ƙara zuwa wata kotun in ba ku gamsu ba. Ya buga guduma. Amisha ta fito da sauri ta nufi mamanta, mamanta ta yi gunta suka rungume juna suna kuka. Aka kama Sharif aka nufi prison da shi. Mutane suka fara kama gabansu. Amisha na rungume da mamarta har mutane suka watse. Sai ɗaya-ɗaya. Hajara ta janye Amisha tana share mata hawaye tana cewa, ki yi haƙuri ‘yata, ki yafe min. Na cutar da ke, na zalunce ki. Amisha ta girgiza kai tana jin mugun son mahaifiyarta. Ta daɗe tana fatan ganinta. Hajara ta kama hannun Amisha suka nufi ƙofar fita. Suna fita sai ga Uncle jikin mota. Hajara ta ja hannun Amisha ta haɗe fuska. Uncle ya je ya tare gabansa cikin rarrashi ya ce, yana nadama ya ce, don Allah Hajara, ki saurare ni. Wallahi na yi matuƙar nadamar abin da na aikata miki. Da na san kin haihu, da na amso Amisha tuntuni. Ranta a ɓace ta ce, ai ka amso ta, ga irin tarbiyyar da ka ba ta nan, dubar ta da kai mata kallo ɗaya ka san tana shaye-shaye. Ka taɓa hana ta?
Ka taɓa jin ciwon shi kamar yaranka sabida ba kai ka haife ta ba ko? To insha Allahu Amisha ta gama gurɓatacciyar rayuwa. Zan tafi da ‘yata, ina son abata. Uncle ya ce, kar ki yi haka, ya kamata mu zauna mu fuskanci juna, kin san ba na zama sosai, ban san me ake ciki ba. Hajara ta ce, i, yaranka sai ka ɗauke su ka kai su waje kusa da kai, ita kuma ka bar ta nan, me ka yi? Ta ji hannun Amisha suka fita daga kotun suka shiga Napep suka nufi gidan su Hajara. Uncle ya shiga mota ya bi bayansu da sauri. Suna cikin Napep Amisha na hawaye na nadamar rayuwarta. Kwata-kwata rayuwarta za ta ƙare ba jin daɗi ne. Komin daɗewa duniya ta san wace ce ita da duk tarihinta. Suna isa 'yan uwan Hajara suka yi ta rungumarta suna nuna farin ciki da tausayinta ba tare da nuna mata ƙyama ba. Shi ko Uncle yana ganin gidan ya juya ya koma gida, zai yi iya ƙoƙarinsa ya shawo kan Hajara ta aure shi ko don ɗiyarsa Amisha. Su Hajiya Rukayya sun daɗe da gama takaba, Abida ta koma gidan iyayenta domin sun matsa ta koma saboda kullum tana ta ramewa. Hajiya Rukayya kuwa tana ci gaba da kula da yaranta, tana yi wa mijinta addu'ar samun rahama. Yau da maraice abokin Alhaji ya je gidan Daɗin Fahad, suka fito suna fira, suka shiga mota suna zagaye gari. Suna cikin motar Alhaji ya ce, ko za ka raka ni gidan marigayi Alhaji Nura na gano yaran shi sai mu dawo na maida ka gida. Dadi ya ce mu je mana. Alhaji ya nufi gidan Alhaji Nura da gadon gidan ya shiga cikin na yaran Hajiya Rukayya. Suna isa suka nufi ciki suka tsaya bakin ƙofa suna knocking. Hajiya Rukayya ta fito da hijab mai hannu jikinta, ta buɗe ƙofar ta gansu ta yi murmushi. Ta matsa ciki tare da cewa sannunku da zuwa. Alhaji ya ce yauwa yana murmushi. Hajiya Rukayya ta nufi ciki suka bi bayanta ta zauna kan seat suka zauna suka fara gaisawa. Dadi sai kallonta yake, lokaci ɗaya ya ji ta mishi. Alhaji ya ce ina 'yan makaranta? Ta ce suna school amma yanzu za su shigo. Tana rufe baki yaranta suka shigo suna farin ciki. Suka rungume ta sannan suka gaida su Alhaji. Cike da girmamawa suka wuce ciki. Dadi na ta kallon su da sha'awa. Alhaji ya ce ya kamata Mubarak ya fara shirye-shiryen tafiya don an kammala komi na school ɗin shi a California. Hajiya ta ce insha Allahu zai shirya da wuri. An gode sosai Alhaji. Allah ya saka da alkhairi. Alhaji ya ce amin. Suka tashi za su tafi ya fiddo 100K ya ajiye musu. Dadi na ta kallon ta. Suka tafi suka kama hanya. Dadi da ke cikin thinking ya ce duk yaranta ne waɗannan? Alhaji ya ce i. Hajiya Ruƙayya akwai kirki, mace mai mutunci da girmama miji da ladabi da biyayya ga haƙuri. Ai Alhaji ya yi sa'ar mata ta gari. Wannan magana ta ƙara wa Dadi azama, ya jinjina kai ya ce Allah ya ji ƙanshi. Alhaji ya ce amin. Kuma ya faɗi gaskiya ne duk da ya lura da mayen kallon da Dadi ke binta. Dadi ya ci gaba da tunani because yana son aurenta. Washe gari Abida na gida ta gaji da zaman gidan duk da halin da take ciki. Amma tana kewar Jamil. Ta kunna waya ta kira Jamil. Jamil ya ɗauka ya kara a kunne ya ce Sugar sai yau. Kin mance ni, ya haƙuri. Allah ya ji ƙanshi. Ta ce amin my Jamil, ina son ganin ka. Ya ce kina gida? Ta ce a'a. Ta yi masa kwatancen gidansu ya ce to ga ni nan zuwa. Ya kashe ya nufi gidan. Yana zuwa Abida ta fito ta shiga motar Jamil ya fara binta da kallon mamaki. Ya ce Sugar kin ga yadda kika koma kuwa? Ta ce hmm Jamil, ina son mu yi wata magana da kai. Ya ce to ina jin ki. Ta ce kana iya aure na? Zuciyar shi ta wani irin bugu saboda daɗi. Yana tuno tasting ɗinta da kuma tarin dukiyar da zai kwasa. Dukiyar ce ya fi hange. Yana gyaɗa kai ya ce sosai sosai. Zan yi farin cikin haka, ina son ki sosai Sugar. Abida ta yi murmushi ta ce ka turo iyayenka zan baka duk abin da kake buƙata wurin bikinmu. Jamil ya matso zai jawo ta jikin shi ta yi saurin dakatar da shi ta ce ba yanzun ba. Ka jira lokaci tukunna. Suka fara firar missing ɗin juna. Jamil bai tsaya tunanin komai ba ya je ya faɗa wa iyayen shi yana son auren Abida. Kuma ita ce za ta yi komai. Ya shaida musu ita uwar gidan shi ce, baban shi ya amince. Tunda maganar samu ce. Ita ko maman shi bata ji daɗi ba, ta so ya sami yarinya ya aura ba wai auren jari ba. Jamil na ta lissafin naira. Ya tura gidan su Abida aka nemo masa aurenta. Yana tare da Roshni gefe ɓangare guda kuwa yana shirin auren Abida. Fasilat Ta shiga months ɗinta, don kuwa sabon wata ya kama, tun da maraice take jin sauyi, amma take juriya. Cikin dare tana zaune tana lazumi don ta kasa bacci. Naƙuda ta taso mata gagab. Ta fara shiri tana dafe da cikinta, jin ciwon na ta ƙaruwa ya sa ta fara kiran Ummi da ke kwance tana bacci. "Ummi, Ummi." Tana yin kira biyu Ummi ta taso da sauri ta yo kanta ta riƙe ta. Ita ma cikinta na juyawa saboda tashin hankali. Ta ce, "Sannu Fasilat." Fasilat na jin matuƙar azaba ta ce, "Ummi, cikina." Ummi ta ce, "Sannu, haihuwa ce. Bari na kira Omer." Ta sake ta ta ɗauko waya ta fara kiran Omer. Kullum wayar shi buɗe saboda naƙudar ƙanwar shi in ta taso kowane lokaci. Ya ɗauka yana in ina saboda saurin magana ya ce, "Labour ne?" Ummi ta ce, "I, i, don Allah ka yi sauri Omer." Omer ya ce to, ya suri key ya yi waje da sauri. Fadila ma ta tashi tana kai kawo ba damar bin shi. Da ɗan nisa tsakani gudu yake ta shararawa, dama ga dare ne titin ba kowa. Har ya samu ya ƙaraso ya shiga ya samu Fasilat da ‘yar shirt jikinta da zani ko ɗankwali babu, tana ta zufa kamar ana kwara mata ruwa. Tana ta nishi. Ummi tana cikin tashin hankali ko hijab bata nemi sa mata ba. Ya jawo hijab ya sa mata, suka kama ta suka kai ta mota. Suka nufi wata private hospital da ke kusa. Suna zuwa aka amshe ta aka shigar da ita cikin labour room. Fasilat nishi kawai take yi tana ta zuba da cijiya ƙura tana addu'a. Zuciya suka sa mata hannu suka ja haihuwar. Da sauri suna ta mata sannu sun lallatsa mata ciki, suna lalatsa mata cikin. Fasilat ta ci gaba da labour tana jin ciwo sosai, su Ummi na wajen sun kasa zama suna ta kai kawo suna kiran Allah. Zuciyar ya Omer wani irin mugun bugawa take saboda tsananin tsoro. Shiru ba faya. Sai da ta kwashi 2 hours sannan faya ta fashe. Haihuwa ta taho gadan-gadan, sai kan yaron ya taho sannan sai ya koma. Haihuwar ta fara wasa. Nurses suka sa mata ruwan haihuwa tana ta nishi duk ta fita hayyacinta. Can sai ga kan bebin ya taho. Suna fara mishi hanya ya ƙaraso fitowa waje da ƙarfi yana tsanyala kuka sosai. Fasila ta fara sauke numfashin sauƙi da ta samu, idanunta ƙulle. Nurse ɗin ta miƙa wa wata nurse yaron ta fara kimtsa shi, ita kuwa ta fara kintsa Fasilat. Su Ummi na jin kukan baby suka fara murna suna farin ciki. Nurse ta yi wa Fasilat stitch. Su ƙa'idar asibitinsu duk macen da ta haihu sai sun ɗinke ta, bare Fasilat ɗin ma ta ƙaru. Yaron ya fito da ƙarfi. Nurse na gama shirya bebin ta kalli ɗayar ta ce, "Kukan nan ya yi yawa, jikin shi da zafi sosai." Nurse ɗin ta ce zai koma normal idan ya samu abincin shi. Ta ɗauke shi ta fita da shi waje ta miƙa wa ya Omer da ya koma kamar security. Ya amshi yaron yana murna ya rungume shi. Kukan da yake ya sa miƙa wa Ummi shi. Ummi ta amshe shi tana ta murna ta fara rarrashin shi. Can zuwa ya yi shiru ya buɗe ido. Ganin idanun shi jawur ba fari ko kaɗan sai jini da baƙi ya sa hankalinta ya tashi. Ta matso wurin Omer ta ce, "Duba idanun shi, ba shi da lafiya." Hankalin Omer ya tashi ya ce, "Subhanallahi, i bai da lafiya sosai, ya kamata doctor ta duba shi." Ya nufi ɗakin ya knocking, nurse ta fito ya nuna mata jaririn. Ta amshe shi suka nufi ɓangaren yara. Suna zuwa likita ya amshe shi ya fara duba shi. Zuwa lokacin Fasilat ta ɗan farfaɗo, jira kawai take a kawo mata ɗanta. Amma shiru, suka maida ta ɗakin hutu ta kwanta ta rufe idonta. Tana tuno Alhaji, ina ma yana raye, ta san ba ƙaramin farin ciki zai yi ba. Likita ya gama duba shi ya rubuta musu magunguna ya shaida musu zai samu lafiya nan ba da jimawa ba. Sannan su Ummi suka nufi ɗakin da aka maida ta tana kwance. Suka ƙarasa bakin gadon, Ummi ta ce, "Sannu Fasilat." Fasilat ta buɗe ido ta kalle ta. Ta kalli ya Omer ta yi ƙaramin murmushi. Ummi ta ce, "Ki daure ki tashi ki bashi ya sha." Ta samu ta tashi zaune, Ummi ta ɗora mata shi tana ta kallon shi. Da ita yake kama sosai. Ta fiddo breast ɗinta ta ƙasa riga ta ɗago shi sosai. Ta fara bashi, ya buɗe baki ya fara tsotsa kaɗan. Ta ci gaba da kallon shi, su Ummi na ta kallon su. Ya ɗan sha ta cire shi. Tana cirewa ya buɗe idon shi a kanta, gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Ganin idanun shi. Ta yi saurin ɗagowa ta kalli Ummi ta ce, "Ummi, dubi fa idanun shi." Ummi ta amshe shi daga hannunta ta ƙara duba shi cikin kwantar da hankali ta ce, "Ba shi da lafiya. Amma likita ya rubuto magani, zai warke." Zuciyar Fasilat ta karye ta fara yamutsa fuska za ta yi kuka. Ya Omer ya ce, "Ki yi haƙuri, zai samu lafiya. Kar ki tada hankalinki."
Bata ce komi ba, ta koma ta kwanta ta ƙulle ido tana kukan zuci. Sosai idanun shi suka tsorata ta. Ummi ta ɗiga wa yaron drugs ɗin shi ta kwantar da shi gefenta. Ta buɗe idanunta da suke jawur tana ƙara kallon shi, idanun shi rufe yana bacci. Lokacin aka fara kiran sallah, Umar ya fita ya yi sallah ya wuce gida. Fadila na ta murna Fasila ta haihu. Har ta haɗa masu breakfast ya yi wanka suka dawo asibitin. Fasilat na ta kallon jariri, da ƙyar Ummi ta samu ta sha tea, rashin lafiyar shi ta dame ta ƙwarai. Dadi da kullum yake cikin tunani, ya je ofis ɗin Alhaji. Suka gaisa, ya zauna yana kallon shi ya ce, "Ka yi mamakin ganina ko?" Alhaji ya ce, "Gaskiya na yi tunani kana naka ofis ɗin yanzu." Dadi ya yi murmushi ya ce, "Akwai abin da ke damuna, shi ya sa na zo wurinka." Alhaji ya ce, "Allah ya sa lafiya." Dadi ya ce, "Ina son ka shige min gaba wurin neman auren matar abokinka, tunda na ganta na ji ina son aurenta, idan babu matsala." Alhaji ya yi murmushi, shi ma bai faɗa ba ne ba kawai, amma yana son ta yanzu. Tunda Dadi ya riga shi, dole ya haƙura. Ya ce, "Insha Allahu ba wata matsala, zan dai same ta da maganar don jin ra'ayinta." Dadi ya ce, "Na gode sosai." Alhaji ya ce, "Ba godiya tsakaninmu." Dadi ya tashi ya tafi ofis. Gidan Khalil, Mansura ta haɗa dambun nama mai yawa da abinci. Tana so Khalil ya kai ta gidan Hajiya in ya dawo cin abincin rana. Ta gama komai, ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta yi sallah, ta dawo falo ta zauna tana hutawa. Ba daɗewa Khalil ya yi sallama. "Assalamu alaikum." Ya ja kum ɗin. Ta juyo da fuska tana kallon shi da murmushi a fuskarta. Ta ce, "Sannu da zuwa." Ya ƙarasa shigowa yana ta murmushi. Cikin ƙanƙanin lokaci har ya yi ƙiba. Ya zauna kusa da ita ya kwantar da kansa jikin seat. Yana kallon ta ya ce, "Na gaji sosai." Ta ce, "Sannu." Tana ta murmushi. Sannan ta ce, "Mu je ka yi wanka ka ci abinci sai ka ɗan huta, domin ina son ka kai ni in gaida Hajiya." Ya yi murmushi ya ce, "Duka yaushe kika je?" Ta turo lips ta ce, "Ina son ganin Mus'ab daga nan." Ya ce, "To ba matsala, an jima zan kawo miki shi." Ta ce, "Ban yarda ba, idan na je zan gan shi, don Allah ka kai ni." Ya yi dariya ya ce, "To mu je ki min wankan, na gaji sosai, an jima sai mu fita." Ta tashi ta miƙa mai hannu. Ya ɗora nashi a kai suka nufi ciki. Daga ofis Alhaji ya wuce gidan Hajiya Ruƙayya. Ta fito suka gaisa a mutunce. Alhaji ya ce, "Abokina da muka zo da shi nan kwanaki ya zo min da maganar cewa yana son ya aure ki idan kin amince. Ya turo ni ne in sanar miki don jin ta bakinki." Hajiya Ruƙayya ta yi shiru ko kaɗan, ba ta kawo auren nan kusa ba, duk da tana da niyyar in ta sami miji ta yi auren. Ta ce, "In kana ganin ba matsala, ni wurina babu matsala." Alhaji ya ce, "Insha Allahu ba matsala, na san shi sosai. Mutum ne mai mutunci da haƙuri da addini. Tunda kin amince zan sanar da shi ya turo." Ta ce, "Na gode sosai." Ya tashi ya fita. Yana driving ya kira Dadi ya faɗa mai. Dadi ya yi ta farin ciki. Ya fara shirin zuwa gidan da maraice. Bayan Khalil ya gama cin abinci, Mansura ta saka hijab ɗinta ta shiga kicin. Ta kwaso kuloli za su tafi. Yana bakin ƙofa ya kalle ta ya ce, "Waɗannan fa?" Ta ce, "Ina ruwanka?" Tana hararar shi da murmushi. Ya ɗaga hannuwa sama ya ce, "Ba ruwana." Suka nufi mota, ya buɗe mata bayan mota ta saka kulolin ya rufe. Ya buɗe mata gaba ta shiga, ya zagaya ya shiga suka nufi gidan Hajiya. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.